الله شيخنا وبارك فيه. أما بعد، فيقول المصنف رحمنا الله وإياه: طهارة المشرك إذا أسلم. قال حدثنا إبراهيم بن مرزوق قال حدثنا أبو عامر عن سفيان عن الأغر عن خليفة بن حسين بن قيس بن عاصم عن جده قيس بن عاصم رضي الله عنه أنه أسلم، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Jami'ul Ikhlas da ke nan Sharaɗa a cikin garin Kano a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 3 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 8 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi da muke karatu a cikin wannan littafi na Al-Muntaqa Ibn al-Jarud, da muka yi wa suna da Al-Manhal at-Tayyib al-Mawrud fi sharh Muntaqa Ibn al-Jarud. Wannan shine darasinmu na 15 a cikin littafin, da kuma a yau za mu fara karatu a cikin hadisi na 14. Malam ya ce taharatul mushriki idza aslama. حدثنا إبراهيم بن مرزوق قال حدثنا أبو عامر عن سفيان عن الأغر عن خليفة بن حسين بن قيس بن عاصم عن جده قيس بن عاصم رضي الله عنه أنه أسلم، فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يغتسل بماء وسدر. طهارة المشرك إذا أسلم, wato tsarkin mushriki ko wankansa yayin da ya musulunta. Haddathana Ibrahim ibn Marzuq, shi Ibrahim ibn Marzuq ya ba mu hadisi. Qala ya ce haddathana Abu Amir, shi kuma ya ce Abu Amir ya ba su hadisi. An Sufyan, shi kuma ya ji daga Sufyan. An al-Aghar, shi kuma ya karbo daga al-Aghar, shi kuma daga Khalifa ibn Husayn ibn Qais ibn Asim, shi kuma daga kakansa Qais ibn Asim radiyallahu anhu, annahu aslama, shi Qais ibn Asim ya musulunta. Fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaghtasila bima'in wa sidr. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce shi yayi wanka da ruwa da kuma magariya. Wani hadisi kamar da muka gani, Ibn al-Jarud ya ji shi daga malaminsa Ibrahim ibn Marzuq ibn Dinar al-Umawi, Abu Ishaq al-Basri, wanda mutumin Basra ne amma ya zauna a garin Masar, ya makance gabanin mutuwarsa. Ya rasu shekara 270. Yana da hadisi guda huɗu a cikin wannan littafi. Hadisi na biyu da muka karanta a cikin wannan littafi hadisin sa ne, yana daga cikin wanda suka rawaito hadisin. Qala haddathana Abu Amir, ya ce Abu Amir ya ba mu hadisi. Abu Amir sunan shi Abdul Malik ibn Amr al-Qaisi, Abu Amir al-Aqadi. Shi ma mutumin Basra ne cikin ƙasar Iraki, kuma da yawa daga cikin malamai sun yaba masa sosai a cikin harkar ilimin hadisi, kamar Imam Ahmad, kamar Ibn Mahdi, kamar Ishaq ibn Rahuya, kamar Imam Nasa'i da Ibn Sa'ad. Duka waɗannan malamai sun yaba masa, thiqa ne a wajen su. Ya rasu shekara ta 204 ko kuma 205. Duka malaman hadisin nan guda shida sun fitar da hadisinsa. Shi kuma ya ce an Sufyan, ya ji daga Sufyan.
Sufyan anan shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq al-Thawri, shine Sufyan al-Thawri. Sunan shi Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ibn Habib al-Thawri, Abu Abdullah al-Kufi, mutumin Kufa ne cikin ƙasar Iraki. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan limamai na wannan al'umma, yana ɗaya daga cikin manya-manyan masana ilimin hadisi, yana daga cikin waɗanda aka yi musu laƙabi da Amirul Mu'minin fil hadith. Malamai da yawa sun masa wannan laƙabi, irin su Ibn Uyayna, irin su Yahya ibn Ma'in, sun masa laƙabi da Amirul Mu'minin fil hadith, wanda shine wannan wato mutum ya ƙware, ya ƙure. Shi wannan matakin na ƙwarewa ne da ƙurewa a cikin harkar ilimin hadisi. Abdullahi ibn Mubarak al-Khurasani, ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan al'umma, yake cewa katabtu an 1100 shaykhin wa ma katabtu an afdala min Sufyan. Na rubuta hadisi, wato na karanci hadisi, na ɗauki hadisi daga wajen malamai 100,100, amma cikinsu ba wanda za a ce ya fi Sufyan Sauri, sai dai ya samu sa'ansa, amma ba za a samu wanda ya fi shi ba. Sufyan Thauri da Shu'ba ibn al-Hajjaj tare suke a wajen ilimin hadisi. Shi Sufyan mutumin Kufa, shi kuma Shu'ba ibn al-Hajjaj mutumin Basra, amma dukkaninsu 'yan ƙasar Iraki ne, kuma dukkaninsu jima-jimai ne a cikin ilimin hadisi, kuma yawancin hadisai ingatattu da suke cikin littafai ingatattu suna biyowa ne ta hannun waɗannan malamai. To da Shu'ba da Sufyan kusan kana iya cewa wato abokan juna ne, sa'annin juna ne, sa'annin juna ne. Bambancin rasuwarsu ma shekara ɗaya ce. Sufyan, Shu'ba ya rasu shekara ta 160, Sufyan Thauri ya rasu shekara ta 161. Saka bambancin rasuwarsu shekara ɗaya ce. Duk da yadda Shu'ba yake, shi ma amirul mu'minin ne fil hadith. A rayuwarsa bai da wani aiki in ba ilimin hadisi, bai da wani aiki sai neman ilimin, sai neman hadisi. Ba ya da ma wata sana'a da ta shige gabansa. Akwai ɗan uwansa wanda yake sana'a kuma yake da hali, kusan shi yake ɗaukan nauyinsa gaba ɗaya. Shi yake ɗaukan nauyinsa da tafiye-tafiyensa da abincinsa da komai na iyalansa. Saboda haka shi ba abin da ya sa gaba sai neman hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaɗa shi. To shi Shu'ba yake cewa Sufyanu ahfazu minni. Duk irin yadda ya kai ga matsayi a ilimi, yake cewa Sufyanu ya fi ni kiyaye hadisi. Yahya ibn Sa'id al-Qattan yana ɗaya daga cikin almajiransu, kuma ɗaya daga cikin malaman Imam Shafi'i. Yahya ibn Sa'id al-Qattan ɗaya daga cikin almajiran waɗannan malamai ne, sannan kuma malami yake ga Imam Shafi'i alaihi rahmatullah. Yana cewa laisa ahadun ahabbu ilayya min Shu'ba wala ya'diluhu indi ahadun. Ce babu wani wanda nake so cikin malamai kamar Shu'ba, kai babu wanda ma nake daidaita shi da Shu'ba. Amma ce wa idza khalafahu Sufyan akhadtu bi qawli Sufyan. Ma duk sanda aka samu shi da Sufyan sun yi saɓani, to ni ina tare da maganar Sufyan, duk da yana cewa ya fi son Shu'ba, amma in aka samu saɓani wajen ruwayar hadisi, Sufyan ya kawo wani abu, shi kuma Shu'ba ya shaba masa, to Yahya ibn al-Qattan ya ce shi yana tare da Sufyan. Haka nan Basu Dori yake cewa ya ga Yahya ibn Ma'in. Yahya ibn Ma'in shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne a zamaninsa. Yake cewa ya ga Yahya ibn Ma'in la yuqaddimu ala Sufyan fi zamanihi ahadan fil fiqh wal hadith waz zuhd wa kulli shay. Ya ga Yahya ibn Ma'in ba wani wanda yake gabatarwa, wato yake fifitawa a zamaninsa a cikin sha'anin ilimi da zuhudu, gudun duniya da hadisi da koma me, bai ga wani wanda yake fifita shi akan Sufyanu ba.
Ibn Ma'in yake cewa ma khalafa ahadun Sufyan fi shay'in illa kana al-qawlu qawla Sufyan. Duk sanda suka yi saɓani, Sufyan yayi saɓani da wani, to zaka samu gaskiyar tana wajen shi Sufyan al-Thawri. Shi yasa Sufyan yake cewa, Shu'ba yake cewa Sufyan sadan nasa bil wara'i wal ilm. Ya shugabanci mutane, wato ya zama shugaba ga mutane a wajen ilimi, ya zama shugaba ga mutane a wajen tsantseni da gudun duniya. Al-Imam an-Nasa'i yana cewa huwa ajallu min an yuqala fihi thiqa. Ya fi ƙarfin ma dan zaka yabe shi kace masa thiqa. Thiqa wannan yabo ne na kololuwa a cikin harkar ilimi, sama ilimin hadisi. Yace to shi ya fi ƙarfin ma a yabo kace masa thiqa. Huwa ahadun min al-a'imma alladhi arju an yakuna Allahu mimman ja'alahu lil muttaqina imama. Yace yana ɗaya daga cikin manyan malaman da nake fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya shi imaman, abun koyi ne ga masu tsoron Allah. Al-Khatib al-Baghdadi alaihi rahmatullah yake cewa kana Thauri imaman min a'immatil muslimina wa alaman min a'lamid din, mujma'an ala imamatihi ma al-itqani wal hifz wad dabt wal ma'rifati waz zuhd wal wara'. Yake cewa Imam Sauri shugaba ne, jagora ne daga cikin manyan jagororin musulmi, kuma ɗaya ne daga cikin jimajiman malamai na wannan addini. An yi ijma'i, wato an haɗu gaba ɗaya akan cewa jagora ne kuma shugaba ne, tare da ƙwarewa a cikin harkar ilimi da kiyayewa da sani da zuhudu da gudun duniya da tsantseni. Sufyanu Thauri wato ba ƙaramin mutum ba ne, wato in za a zauna ana yin bayani a kansa za a ɗau lokaci mai tsawo. Malaminmu Sheikh Muhammad Matar Az-Zahrani yana littafi guda sukutum da ya rubuta akan Sufyan Thauri da irin gwagwarmaya da ya sha, musamman da masu mulki. Ya sha wato kai ruwa rana da masu mulki a zamaninsa, saboda mutum ne da yake da as-sad'u bil haqq. Duk abin da ya fahimci gaskiya ne to zai faɗa, sai da duk abin da zai faru ya faru. To shi yasa yayi ta fama da masu mulki a wannan lokacin, sun yi ta neman sa, wani lokaci ya gudu ya ɓoye, a neme shi sama da ƙasa a rasa, a yi ta cewa wanted wanted, amma ba sai da ya same shi ba. Ya ji daga malaminsa Al-Aghar ibn Sabah ibn Sabbah at-Tamimi al-Minqari maulahum al-Kufi, shi ma mutumin Kufa ne malaminsa. Ibn Ma'in da Nasa'i da Abu Hatim dukkaninsu sun yaba wa shi malamin nasa Al-Aghar ibn Sabbah at-Tamimi. Hadisinsa yana cikin Sufyan sauri kamar yadda muka faɗa, ya rasu shekara ta 161, kuma duka malaman kutubu sitta ɗin nan gaba ɗaya sun rawaci hadisansa. Malamin malaminsa Khalifa ibn Husayn ibn Qais ibn Asim at-Tamimi al-Minqari, shi ma mutumin Kufa ne, kuma shi ma Imam an-Nasa'i ya wathaqa shi, ya yaba masa. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin Kitabus Siqat. Imam al-Bukhari ya ka hadisin sa a cikin Sahih al-Bukhari, amma ta'liqan, wato ba tare da cikakken isnadi ba. Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sun fitar da hadisin sa. Shi kuma ya ce ya ji daga kakansa. Kakansa kamar yadda za ku gani a cikin sunansa, Khalifa ibn Husayn ibn Qais ibn Asim. Don haka kakansa zai zama Qais ibn Asim at-Tamimi. Qais ibn Asim at-Tamimi shine kakansa. Shine Qais ibn Asim ibn Sinan ibn Khalid ibn Minqar at-Tamimi as-Sa'di al-Minqari. Wannan sahabi ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin tawagar da suka zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 9 daga cikin kabilar Banu Tamim. Kabilar Banu Tamim. Banu Tamim su ne kabilar su Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di. Sa'idi Tamimi ne. Su ne suke mulki a Qatar. Larabawan da suke riƙe da ƙasar Qatar su ne Tamimiyun, Banu Tamim ne. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, shugaban Wahabiyawa na duniya, daga cikin wannan kabilan ne.
Tamimi ne shi ma. Saboda kabila ce mai asali. To sun zo a kun sa a shekara ta 9 an yi ta samun tawaga daga ƙasashen, daga garuruwan Laraba daban-daban suka riƙa zuwa Madina, suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cappa da mubaya'a da rungumar addinin musulunci, wanda a suratul Nasr ta yi ishara zuwa gare su: idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Idan taimakon Allah ya zo, idan fatahi ya zo da taimakon Allah, kuma kaga mutane suna shiga addinin musulunci dodo dodo. To shine a shekara ta 9 aka suka riƙa zuwa daga garuruwa, za a naɗo wakilai manya-manyan gari, za su zo su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam caffa, su yi masa mubaya'a, su karɓi addinin musulunci. To shi wannan Qais ibn Asim yana daga cikin manyan mutane da suka wakilci wannan kabila ta Banu Tamim, suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta 9, suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, abin nan mubaya'a, suka miƙa wuya gare shi sallallahu alaihi wasallama. A nan lokacin Annabi ya yaba masa, ya ce hadha sayyidu ahli al-wabar. Annabi ya yabe shi da wannan. Mutum ne mai hankali, mutum ne mai haƙuri, ko mutum ne mai kyauta. Allah ya ba shi ma dukiyar dukiya, yana da dukiya mai yawa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da yake cikin Musnad Imam Ahmad da Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, tafai da dama hadisin sa, lokacin da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin nasiha doguwa da Annabi ya masa, a cikin har yake tambayarsa cewa da dukiyarka da dukiyar magadanka wanne ka fi so? Da dukiyarka da ta magadanka wanne ka fi so? Ya Rasulullah, dukiyata na fi so. Yace to laysa laka min malika illa ma akalta fa afnaita aw tasaddaqta fa amdaita wa ma siwa zalika fali mawalika. Ki a dukiyarka ba wani abin da yake naka sai abin da ka ci, kuma daga ƙarshe ka kasa yadda shi, sai abin da kuma ka bayar da shi sadaka dan Allah, wanda shi kuma shine zai ɗore, shi zai zarce a matsayin dukiyarka. Ce sauran kuma duka to na magada ne. Saboda haka in ka fi son dukiyarka to shine wannan abin wanda zaka ci a cikinka, ka sa a jikinka, wanda zaka amfana da shi, da kuma abin da zaka bayar dan Allah, wannan shine dukiyarka. Sauran kuma duka da ka tara to nan ba naka ba ne. Idan har ka fi son dukiyarka to ka kula da wannan. Shine da sa Annabi ya tambaye shi: maluka ahabbu ilayka, amwaluka ahabbu ilayka, amwalu mawalika? Qala bal amwali ya Rasulullah. Shine Annabi ya ce to wannan ita ce dukiyarka, sauran can duka tara ma wasu kake, ba naka ba ne. To wannan shine sahabin shi wannan hadisi. Ibn Abdul Barr yana cewa shi wannan Qais ibn Asim yana daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da suka haramta wa kansu giya tun a jahiliya, tun kafin ma musulunci ya haramta giya, tun ma kafin zuwan musulunci su sun haramta wa kansu shan giya, saboda sun kula cewa giya ba abin arziki ba ne, ba abin alheri ba ne, da abin da zaka sha ya kawar maka da hankali, kuma kai ta yin wasu abubuwa na rashin kyautawa, na rashin mutunci, ai bai kamata a ce mai hankali wanda ya san kansa yana shan ta ba. To an samu ɗaiɗaiku wanda suka haramta kansu giya irin Sayyidina Abubakar, tun a jahiliya su suka ƙauracewa abin da ake cewa giya tun kafin ma musulunci ya hana su. To ya zo ya musulunta tare wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma daga baya ya zauna a Basra, a can ya gina gida, ya gama rayuwarsa a cikin garin Basra. Bayan rasuwarsa ya bar ‘ya'ya maza ma kawai ya bar 32, maza banda mata. Yana da hadisi a cikin Al'adabul Mufrad, shine wannan dogon hadisin, ciki akwai a Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Nasa'i. Wani hadisi kamar yadda muka gani, shi Khalifa ibn Husayn shi yake ruwayar hadisin daga kakansa Qais ibn Asim, ba wai daga babansa ba, daga kakansa. To amma babu wani abu da yake nuna cewa ya ji daga kakansa. Saboda haka akwai inqita'i, akwai yankewar sanadi tsakaninsa da kakansa. Shi yasa malamai suka raunana hadisin da wannan.
Su daga cikin malamai suka raunana hadisin da wannan. Hadisin yana cikin Musannaf na Abdurrazzaq, yana cikin Musnad na Imam Ahmad, haka nan Abu Dawud ya ruwaito shi, haka nan Imam Tirmidhi a cikin Al-Jami'u, haka nan An-Nasa'i a cikin Al-Mujtaba da kuma As-Sunan Al-Kubra, haka nan Al-Bazzar da Tabarani ya ruwaito shi, Tabarani a littafinsa Al-Mu'jam Al-Kabir da kuma Al-Mu'jam Al-Awsat. Ibn Khuzaimah ya ruwaito shi a cikin littafinsa As-Sahih. Kaga Ibn Khuzaimah shi ya inganta hadisin. Sannan abin nan Al-Khallal ya ruwaito shi a Kitabus Sunnah da sauran malamai da yawa. Tirmidhi ya hassana shi, Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Haka nan Al-Baghawi shi ma ya hassana shi, wataƙila ya bi bayan Tirmidhi ne wajen cewa hadisi ne hasan. Sheikh Nasiruddin Al-Albani kuma ya inganta shi. Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin, sai dai babu abin da yake nuna cewa Khalifa Ibn Husayn ya ji daga kakansa Qais ibn Asim. Saboda haka akwai inqita'i. A wannan hadisi, kamar yadda muka gani, Ibn al-Jarud ya kawo shi ne a ƙarƙashin wannan babi, taharatul mushriki idza aslama. Idan mutum wanda ba musulmi ba ya musulunta, ai ana cewa ya je ya wanka. To menene hujjar ya je ya yi wanka in ya musulunta? To shine daga cikin hujjojin da malamai suka yi hujja da shi akan ya je ya yi wanka, akwai wannan hadisin cewa shi wannan Qais ibn Asim lokacin da ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi ya je ya yi wanka, kuma yayin da zai yi wanka din ya haɗa, wato ya sa magarya a cikin abin nan ɗinsa, wato ganyen magarya a cikin ruwan wankansa. To wannan ita ce mas'alar mu ta farko a cikin wannan hadisi, shine kafiri bayan ya musulunta ya je yayi wanka ko a sa shi yayi wanka. Wannan malamai sun yi saɓani akan wannan, cewa menene hukuncin dan mutum ya shiga musulunci a ce je yayi wanka, menene hukuncinsa? Wasu daga cikin malamai suka ce wajibi ne, tilas ne, bayan ya musulunta to kafin ya fara sallah ko wata ibada to je fara wanka. Wannan shine kaulin Malikiya, shine maganar mazhabar Malikiya. Al-Qurtubi a tafsirinsa ƙarƙashin faɗar Allah ta'ala innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha, ƙarƙashin tafsirin wannan aya a cikin suratul Tauba ya kawo wannan mas'alar cewa kafiri Allah ya ce najasa ne. A Qatada da Ma'mar sun ce ana nufin najasa ne saboda abin da yake tare da shi na janaba ba zai gushe ba da wankan da zai yi yana kafiri. Saboda haka in ya musulunta akwai buƙatar ya je wannan ya sake wanka. Duk da Abdullahi ibn Abbas da waninsa sun fassara najasa a nan da cewa shirkar da yake kai, ma kana alaihi min ash-shirki fa huwa najas, abin da yake kansa na shirka shine najasar. Saboda haka najasa ce ma'anawiya, ba najasa hissiya ba. Sai akwai najasar da ake gani a taba, a jiwarinta, a taba ta. Akwai kuma najasar da ba ganinta ake ba, ita ce najasar zuci. Ta ce wannan kafircin da yake zuciyarsa shine ake nufi da najasa. Don haka dan kana tafiya kun haɗa jiki da kafiri, ba za a ce ya shafa maka najasa ba, ko ka shafa najasa, ko ya zo ya bangaje ka, ko kun ka miƙa masa hannu kun gaisa. Akwai wanda yake cewa in kun gaisa da kafiri, ka je ka wanke hannunka dan ka taɓa najasa. To amma wannan babu wata hujja ƙarfa a kansa. Saboda haka najasa ce ma'anawiya, ba hissiya ba, wato najasa ce da ba ganinta ake ba, a cikin zuci take. Wannan abin da yake kai na kafirci shine najasar. To a ƙarƙashin wannan ayar shi Al-Qurtubi yake cewa a mazhabar Malikiya gaba ɗaya an tafi akan wajabta wanka ga mutumin da ya musulunta, in banda Ibn Abdul Hakam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam, ɗaya daga cikin Malikawa na Masar, shi kaɗai ne ya tafi akan cewa ba wajibi ba ne. Yana cewa al-islamu yahdumu ma qablahu, in mutum ya musulunta to duk wani abin da yake da shi A baya, to musulunci ya rushe shi. Kuma wannan kaulin shine mashhuri a mazhabar Hanabila, kuma abinda ya shahara a mazhabar su, idan mutum ya musulunta yayi wanka. Hujjar su ita ce wannan, shi ne wannan hadisin, shi cewa Qais ibn Asim annahu aslama fa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yaghtasila, annabi ya ce je wanka. Wal amru yaqtadi al-wujub illa li sarifin illa bi qarina. Idan aka ce ga umarni daga annabi sallallahu alaihi wasallama, to al-aslu shine wajibi ne a bi umarnin, a ɗauke shi a matsayin wajibi ba mustahabbi ba, sai dai idan akwai wani dalilin da zai hana a ɗauke shi a matsayin wajibi. To anan kuma babu abin da yake karkatar da shi daga wajabci zuwa istihbab, zuwa mustahabbanci. Saboda haka suka ce anan wajibi ne a bi umarninsa. Liyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka idan annabi ya yi umarni, to a guji saba masa. To suka ce wannan hadisin ya nuna wajibi ne abi. Kuma suka ce galibi wanda zai yake balagagge ya musulunta, to da wahala a ce ba a raba shi da janaba a baya, ce bai taɓa yin janaba ba, to musamman kuma idan mai iyali ne. To ko da a ce ba a san halin da yake ciki ba, yana da janaba ko baya da janaba, to tunda galibi shine samun janaba din, to a ɗauki galibin a yi aiki da shi, ya rinjayi abinda ba galibin ba, abinda ba a cika samu ba. Kuma galibi akan ɗauki almazinna taqumu maqam alma'inna, taqumu maqam alhaqiqa. Kamar bacci, muka yi bayani a baya, an ce bacci yana warware alwala, ba dan shi karan kansa baccin ba, saboda abin da ake zaton zai iya faruwa ga mai bacci bai sani ba, yayi bacci mai nauyi. To sai aka ce kawai ma duk wanda ya bacci ma kawai ya sake alwala, ba ma sai an yi bincike ba, kai akwai wani abu da ya fita daga jikinka ko babu, kawai kawai sake alwala. To haka nan shi ma kafiri idan ya musulunta kawai ya yi wanka ba tare da an bincike shi ba, yana da janaba a jikinsa ko baya da ita. Kuma a wannan mazhabar ba su rarrabe tsakanin kafiri na asali ba da wanda ya ridda da musulunci, da wanda yake kafiri ne na asali bai taɓa shiga musulunci ba, bayan ya zo ya shiga, da wanda shi yana cikin musulunci ne ya ridda daga baya kuma ya dawo, to shi ma haka za a umarce shi ya je ya yi wanka idan ya dawo musulunci. Wasu daga cikin Malikawa kamar Ibn al-Qasim, kamar yadda Qurtubi ya jingina masa, yana ganin cewa ana iya yin wankan kafin a musulunta, matuƙar dai mutum ya ƙudiri zai musulunta ɗin, ya riga ya wato tabbatar a ransa cewa musuluntar zai yi, to wannan niyyar da ya take zuciyarsa ta isa. Saboda haka yana iya yin wanka ma tun kafin ya furta kalmar shahada. Shi yana cewa zai iya yin haka, dan suka ce shi furicin ba rukuni bane na imani, saboda haka baya daga cikin shurutus siha. Amma Al-Qurtubi ya sifanta wannan magana da cewa magana ce mai rauni, a ce zai iya yin wankan tun kafin ya musulunta, tunda in bai musulunta ba to niyyar sama ba ta inganta ba. Saboda niyya tana inganta ne tare da musulunci, idan babu musulunci to niyyar ma ba ta inganta ba. Saboda haka kaga ba maganar. Sannan kuma shi firici ga wanda yake da ikon yin sa, ga wanda yake da ikon yin sa sharadi ne na tabbatar imani. Shi yasa al-imanu qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wal amal bil arkan. Qawlun bil lisan, sai ya furta daga baki, da baki ya kudurce a zuciya. To idan zai iya furtawa da baki kuma sai ya ki furtawa, to ba za a ce ya karɓi musulunci ba, sai an ji yayi kalmar shahada. To saboda haka suka ce ba zai yi ba kafin ya musulunta. Haka nan suka yi hujja da hadisin da zamu karanta na gaba, hadisin Sumama ibn Usal, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan an kamo shi ya daure shi a masallaci, daga baya Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa afuwa, ya sake shi, ya musulunta, ya je ya wanka. Za mu zo kan wannan hadisi, za mu yi bayani akan ita riwayar da take gabanmu da kuma riwayar da take cikin Sahih Bukhari da sauran wasu littattafai akan musuluntar shi Sumama. To suka ce Ai bayan ya musulunta, Annabi ya umarce shi da je yayi wanka. Suka ce to kaga in aka hada da wannan hadisin, an ƙara samun wani dalili da yake nuna cewa duk mutumin da ya musulunta to a umarce shi ya je yayi wanka. Haka nan suka yi hujja da hadisin da Tabarani ya ruwaito. Tabarani a cikin Al-Mu'jam as-Saghir da Al-Mu'jam al-Kabir, littattafan nan nasa guda biyu, ya ruwaito hadisin Wasila ibn al-Asqa. Wasila ibn al-Asqa yake cewa lamma aslamtu ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, yayin da na musulunta na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa qala li igtasil bima'in wa sidr. Da bai ce ka je kai wanka da ruwa da ganyen magarya, wahliq anka sha'r al-kufri, kuma ka aske gashin kafircin da yake kanka. To suka yi hujja da wannan hadisi, amma shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Shi ma wannan hadisin a sanadinsa akwai Mansur ibn Ammar, wanda malamai sun ce hadisansa ba su da kyau. Haka nan a cikin sanadinsa akwai wani da ake kira Ma'ruful Khayyat, wanda shi ma malamai sun ce yana ruwayar hadisai masu rauni ƙwarai da gaske daga Wasila ibn al-Asqa. Saboda haka hadisin bai tabbata ba. Ibn Hajar a cikin Kitabut Talkhis al-Habir ya raunana hadisin. Don haka wannan ba zai zama hujja ba. Haka sai suka sake yin hujja da wani hadisi wanda shi ma Tabarani ne ya ruwaito shi a cikin Kitabul Al-Mu'jam al-Kabir da Ibn Abi Asim a cikin littafinsa Al-Ahad wal Mathani, hadisin Qatada Ar-Ruhawi yake cewa na zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qala li ya Qatada, sai ya ce da ni ya Qatada, igtasil bima'in wa sidr. Wato ya zo ya musulunta, sai Annabi ya ce da shi ka je kai wanka da ruwa da ganyen magariya, wahluq anka sha'r al-kufri, kuma ka aske gashin kafircin da yake kanka. To shi ma wannan bai inganta ba. A sanadinsa akwai Al-Fadl ibn Qatada, wanda malamai ba su yi magana a kansa ba, don haka ba a san komai game da halinsa ba, wanda shi kansa wannan yakan sa a dakata wajen karɓar hadisin mutum. Akwai kuma Hisham ibn Qatada, wanda shi ma ba a san wani abu a kansa ba. Ibn Hibban ne kaɗai ya ambace shi a cikin Kitabut Thiqat. Saboda haka shi ma wannan hadisin Ibn Hajar shi ma ya raunana shi. Ibn Hajar ya raunana shi a cikin At-Talkhis al-Habir ko kuma At-Tamyiz. Akwai hadisai banda waɗannan da su masu wannan ra'ayin na farko na cewa mutumin da ya musulunta wajibi ne yayi wanka suka yi hujja da su, amma dukan su hadisai ne masu rauni wanda ba su inganta ba. Idan muka kula, hadisin farko mun ce shi ma yana da rauni saboda a cikin salsalarsa akwai yankewar isnadi, cewa shi wannan khalifa da ya ruwaita daga kakansa ba a da tabbacin ya ji daga hadisi daga kakansa ba, inda aka yi bayanin cewa ya ji hadisai daga kakansa. Sannan sauran hadisan da suka ambata duka suna da rauni. Hadisin Sumama ibn Usal shi kuma za mu zo kansa, shi ma za mu ji cewa akwai magana akan, akwai matsala akan lafazin da suka yi hujja da shi. To ra'ayi na biyu shine ra'ayin Abu Hanifa da jama'arsa da kuma Imam Shafi'i da jama'arsa, wato Al-Hanafiyya da Shafi'iyya. Su a gunsu suna ga idan mutum ya musulunta to ba dole ba ne yayi wanka, mustahabbi ne, mustahabbi ne in dai ba janaba ce a tare da shi ba, in dai ba janaba ce tare da shi ba. In yana da janaba tare da shi to sai wankan janaba, amma ba haka ba to ba a buƙatar a ce yayi wanka. Suka ce in kuma yayi wankan to sai dai a babin mustahabbi. Suka ce kuma wannan hadisi na shi wannan hadisin da muka karanta, ko da ma ya inganta, to baya nuna wajabci, yana nuna mustahabbi ne, abu ne mai kyau a ce mutum yayi wankan, amma ba dole ba. Hujjar su abin da yasa suka ce ba dole ba, sun ce ai da yawa an yi ta musulunta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa bai taɓa umarta wani ya je wanka ba sai wannan? Inda a ce duk wanda ya musulunta sai an umarce shi ya wanka, to da kusan abu ne da zai shahara, abu ne da zai shahara, saboda zai zanto duk wanda ya musulunta sai mun ji a cikin bayanin musuluntarsa an ce Annabi ya ce ya je wanka. To amma suka ce idan ya musulunta yana da janaba, to a nan zai yi wanka, wankan janaba ne ba wankan musulunci ba.
Sunansa wankan janaba, wannan ba wankan musulunci ba. Magana ta uku, wanda suka ce kwata-kwata ma ba wannan, ba ma maganar a ce ana son ma yi wankan ko a ce akwai wata janabar da zai wanke, matuƙar ya musulunta kawai yanzu ya shigo addini sabo, saboda haka zai jira wani abu ya same shi wanda zai sa shi yayi wankan, amma abin da ya riga ya wuce ya wuce, ba za a neme shi da wani abu ba. Hujjar su a nan shine duka hadisan da ake hujja da su ba su tabbata ba. Duka hadisin da aka kawo akwai matsala a cikin salsalarsa, akwai wani wanda malaman hadisi ba su yadda da shi ba, saboda haka hadisan duka ba su tabbata ba. To in kuwa ba su tabbata ba, to bai kamata su zanto sun tabbatar da wani hukunci a musulunci ba, ko wajabci ko mustahabbi, domin mustahabbi ma wani abu ne wanda yake na hukuncin shari'a, baya tabbata sai da nasi. Sannan hujjar su shine a mushrikai da suka ta shiga musulunci a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dodo dodo, ba a ji yana umartar kowane ɗaya daga cikin su sai wanka ba. Suka ce to da a ce abin wajibi ne ko ma shari'a ce, to da an ga wannan. Amma suka ce idan kafin ya shiga musuluncin ya je ya yi wanka ya zo ya shiga musulunci, to ya yi abu mai kyau, ya yi abu mai kyau. Ana iya cewa ma, suka ce ana iya cewa ma mustahabbi ne kafin musuluntar sai ya wanka, kafin ya musulunta ya yi wanka, kamar yadda Sumama ibn Usal ya yi. Hadisinsa zai zo gaba. Ya je bayan Annabi ya yi masa afuwa ya sake shi, ya je ya shiga cikin wani lambu ya yi wanka, ya fito ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musulunta a hannunsa. Don haka sai da ya yi wankan sannan ya musulunta, ba kafin wankan ne ya musulunta ba. Suka ce wannan shine abin da ya tabbata a cikin sahihaini, kamar yadda za mu zo bayaninsa gaba. Kuma suka ƙara yin hujja da cewa mahaifiyar Abu Huraira, lokacin da Annabi ya yi mata addu'a, ya ce Allah subhanahu wata'ala ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira, kuma ka sa wa muminai san ta da ita da san ita da ɗanta. Annabi ya masa wannan addu'a, yana koma mahaifiyarsa ta ce kai ni gurin manzon Allah zan musulunta. To kafin ta musulunta din sai da ta yi wanka sannan ta musulunta. Hadisin yana cikin Sahih Muslim. Suka ce to wannan ya nuna a mustahabbi ne ko abu ne mai kyau ga wanda zai musulunta kafin ya musulunta din yayi wanka. Za mu zo karatu akan hadisin Sumama ibn Usal wanda yayi hakan, kuma za mu ƙara jin bayani na malamai da kuma hujjoji a ƙari akan wannan mas'ala. Mas'ala ta biyu da wannan hadisi yake ɗauke da ita shine faɗarsa da yake cewa fa amarahu an yaktasila bima'in wa sidr. Fa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yaktasila bima'in wa sidr. Ce yayi wanka da ruwa sa kuma ganyen magarya. To a nan za mu ga ruwa ne za a yi tsarki da shi, tunda magana tsarki ake, tunda kaga babin cewa taharatu mushriki idza aslama, ruwan tsarki ne. To amma kuma an ce ya sa ganyen magarya. To wannan ne ta sa malamai suka tattauna akan ruwan da yake ya haɗu da wani abu mai tsarki, shin zai yi amfani wajen ibada, za a yi amfani da shi a wajen ibada kamar wanka, kamar alwala, ko ba za a yi ba? Wannan ita ce mas'ala ta biyu. In muka duba shi wannan hadisin yana nuna kenan dan an sanya wani abu mai tsarki a cikin ruwan da ake ruwan tsarki, to ba zai hana a yi amfani da shi ba, ba zai hana a yi amfani da shi ba, matuƙar dai yana nan a sunansa na ruwa. In aka ce ebo ruwa ka je ka kawo wannan, ba za a ce ya ka kawo mana wani abu ba ruwa ba. Sunansa na ruwa yana nan bai canza ba, ba a ɗauke shi daga sunan ruwa ba. Ka san yanzu aka ce, na ce ina jin ƙishirwa, na ce ka ruwa in sha, sai ka ɗauko Coca Cola ko lemo ko ka kawo soɓo rodo, ka san zan ce a'a, ni da na ce maka ruwa, ko ba haka ba? To kaga wannan ya tashi daga ruwa, ya zama ko dai ka ce ruwan farfaro Kaga sai ka hada da wani abu, ba za a ce ruwa, su ce ruwan farfaro ko ruwan tsari ko wani ruwan kaza, ce ma'ul ward, ma'ul zafaran, sai ka hada da wani abu sannan sunan zai fito. To in ruwa ya tashi daga sunan ruwa ya zama wani abu, to wannan ba za ka yi alwala da shi ba, ba za ka yi wanka da shi ba, wankan tsarki, saboda ya tashi daga ruwansa ya zama wani abu daban. Amma in yana nan a sunan ruwansa, ko da wani abu ya shiga mai tsarki amma bai ɗauke shi daga sunan ruwansa ba, suka ce za a yi amfani da shi, saboda a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a haɗa wannan ruwan da ganyen magarya. Babu shakka aka tsoma ganyen magarya a cikin ruwa zai canza, zai canza, amma kuma yana nan a ruwansa, yana nan a ruwansa, ba za a kira shi ruwan magarya ba, ko za a ce masa ruwan magarya, ba za a ce masa ruwan magarya ba, yana nan a ruwansa. Amma aka kawo maka shi aka aje gabanka, in ba ka ji ƙanshin ba ko wani abu, ba za ka gane cewa ma an sa magarya a ciki ba in an cire ta. To in dai bai canza ba, suka ce wannan za a iya amfani da shi. Kamar ya zanto an aje shi a cikin drum, drum ɗin ya yi tsatsa, kaga sai ya haɗu da wani abu na tsatsa, to wannan ba zai hana a yi alwala da ruwan ba saboda wannan tsatsar, ko wani abu ya fallatsa a ciki. Mutum yana wanka na tsarki, ko ce bari ya wanka da sabulu, sai ya wanka da sabulu, wajen wankan sabulun sai ya tsalla a cikin ruwan, ya fallatsa a cikin ruwan wankan, to sai ya zo kuma zai ruwan wankan tsarki da ruwan, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi, duk da gashi dai wani abu na sabulu ya fallatsa a ciki, to amma bai ɗauke shi daga matsayinsa na ruwa ba, yana nan a matsayinsa na ruwa. Ko wani feshi, mutum ne ya zuba ruwa zai yi wanka, sai kuma ya ɗauko shelto sai ya feshi da shi, ya feshi a cikin banɗaki, feshin na zai shiga cikin ruwan, to wannan feshin zai hana ya yi wanka da ruwan? A'a, ba zai hana ya yi wanka da ruwan ba. Ce to wannan yana cikin abin nan al-mutaghayyir bi tahirin, da cewa a gurin wasu malamai suna bambancewa tsakanin abin da yake shine gurin zamansa ne, wanda yake gurin zamansa ne, kamar ruwan da ake sawa a randa yakan yi gamsa kuka, ko kuma ma wanda yake cikin abin nan a wajen a gurin zamansa yakan yi gansa kuka. Gansa kukan nan takan fito ne a gurin zaman, ko kuma yayi gishiri gishiri. Suka ce to dama wannan akwai wanda suke cewa wannan babu komai dan an yi amfani da shi, amma in zubawa aka yi, in ɗauko gishirin aka yi aka zuba, to ba za a yi amfani da shi ba. To wannan rarrabewar ba ta da wani hujja, ba wata hujjar rarrabewar ce in ya tagayyara da gurin da yake bi mahallihi, wannan za a yi amfani da shi, amma in abin zuwa ya same shi, to wannan ba za a yi amfani da shi ba. To da daga cikin malamai suna cewa wannan babu hujja a cikinta. Saboda me? Saboda yanzu wannan hadisin kaga yana magana ne akan a yi wanka sannan kuma a saka magariyar. Kaga ai ba gurin zaman sa magariyar take, sa ta aka yi. Kuma aka tuna hadisin mutumin nan da mahajjacin nan da ya faɗo da kan dabbarsa, dabbarsa ta taka shi ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ughsuluhu bima'in wa sidr. Ya ce ku yi masa wanka bima'in wa sidr, ku sa ruwa kuma ku sa ganyen magarya. Kaga a nan ai sawa akai, ba wai ruwan abin nan ruwan ne abin nan ya zo ya iske magariyar ba, sawa akai. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wannan rarrabewar da cewa wanda ya canza da abin da yake asalinsa ne ko gurin zamansa ne shine ake iya kau da kai a kansa, amma wanda zubawa aka yi wannan ba za a kau da kai. Suka ce wannan rarrabewar tana da rauni, dalilai ba sa goyon bayanta. A Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, wanda yake cikin Majmu'ul Fatawa mujalladi na 21, yana cewa min al-ma'lumi anna as-sidra la budda an yughayyira al-ma'a, falau kana at-taghayyur yufsidu al-ma' lam ya'mur bihi. Ce babu shakka magariya tana canza ruwa. Da a ce kowane irin canji ruwa ya samu zai bata shi, Ko wani canji ne ya samu ruwa zai bata shi, to da annabi zai umarni da a sa magariya ba, da annabi bai yi umarni a sa magariya ba. Sannan yana daga cikin dalilan su hadisin Ummu Hani. Hadisin Ummu Hani wanda yana cikin Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah, Imam An-Nawawi yana cewa isnadin sa sahihi ne. Tana cewa hadisin yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam iktasala huwa wa Maimuna min ina'in wahidin fi qas'atin fiha atharu al-ajin. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wanka shi da Maimuna matarsa, wato wankan janaba, kuma daga wata kwatanniya wadda a cikinta akwai alamar kanzo na kwababban gari a ciki. Wato an kwaba gari a ciki sannan aka zuba ruwa daga baya. Annabi yayi wanka kuma a ciki ga alamar kanzan nan, ga alamar abin nan kwabin garin nan a cikin kwanan. To shine annabi nan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah shi ma yake ta'liqi akan wannan hadisi na Ummu Hani, yake cewa min al-ma'lumi annahu la budda fil 'adati min taghayyur al-ma'i bidhalika. Abu ne sananne cewa duk kwanan da aka kwaba wani abu a ciki sannan aka zuba ruwa, to ruwan zai canza. An kwaba wani abu a cikin kwanan sannan aka zo aka zuba ruwa, ba a wanke kwanan ba, to ruwan zai samu canji. La siyama fi akhir al-amri, musamman ma in ya daɗe an zuba shi ya daɗe ko can ƙasar ruwan, idza qalla al-ma'u wa halla al-ajin, lokacin da ruwan ya zanto kaɗan kuma kullun da yake ciki ya ƙara narkewa, kaga ruwan zai samu canji, kila ma har ɗanɗanonsa za a je ya canza. To amma annabi duk da haka yayi wanka da wannan ruwan. Saboda haka in dai ruwa yana nan a ruwansa, don wani abu mai tsarki ya shiga cikinsa ba zai canza shi ba. Wannan shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma a wurare daban-daban ya yi ta magana akan cewa ruwa gida biyu ya kasu, daga mai tsarki sai najasa. Wanda yake mai tsarki ne sai najasa, amma babu wani ruwa mai tsarki mai tsarkakewa da kuma ruwa mai tsarki mara tsarkakewa. In dai mai tsarki ne to mai tsarkakewa ne. Babu wani abu kaso na uku da ce ruwa akwai mai tsahirun, akwai tsahurun, akwai tsahirun, akwai kuma najisun. Cewa tsahurun shine wanda yake mai tsarki ne mai tsarkakewa, suka ce kuma shi tsahirun shine mai tsarki amma baya tsarkakewa, shine kamar wanda wani abu da shi ya canza da wani abu mai tsarki, to ba zai tsarkake ba. Sannan suka ce da najasa. To shi Ibn Taymiyyah ya ce a ruwa biyu ne, ko dai a samu mai tsarki ko mai najasa. In kaga an samu wani abu wanda yake mai tsarki ne kuma ba zai tsarkake ba, to ba ruwa ba ne. An gane? Ba ruwa ba ne. Ko Coca-Cola ce, ko soɓo rodo ne, ko kunun zaki ne. Saboda haka ya tashi daga ruwa. To saka kaga shi wannan ba ma zai shiga kashe-kashen ba. An fahimta? Saboda haka shi baya sa shi. To shine wani sai ai ka ci an ce za a yi alwala da Coca-Cola. Ba wanda zai ce ayi alwala da Coca-Cola, wanda kuma ya ce to bai fahimci mas'alar ba. Mas'alar ita Coca-Cola ita tashi daga ruwa. Haka nan ruwan farfaro ya tashi daga ruwa, ba ma a ce masa ruwan ruwa. Nan ce mai komin ruwa in sha, ba za ka ɗauko farfaro ka ba mutum. To saboda haka shi yana cewa ruwa iri biyu ne kawai. Najasa ta shiga cikinsa kuma ta canza shi, to wannan ba za a amfani da shi ba. Wataƙila wannan matsalar za ta zo gaba. To amma dai wannan hadisi yana daga cikin hadisin da malamai suka yi hujja da shi akan cewa abu mai tsarki, abu tsahiri idan ya taɓa ruwa bai fitar da shi daga sunansa na ruwa ba, to za a iya amfani da shi wajen ibada. To sai hadisi na gaba in akwai lokaci. To karanto karanto sai mu bar abin nan.
قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا عبيد الله وعبد الله بن عمر عن سعيد المقبري عن ابي هريره رضي الله عنه ان ثمامه الحنفية بشر فاسلم، فامره النبي صلى الله عليه وسلم ان يغتسل، فاغتسل وصلى ركعتين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لقد حسن اسلام اخيك.
Ibn al-Jarud ya ce haddathana Muhammad ibn Yahya قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا عبيد الله وعبد الله بن عمر عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه أن ثمامة الحنفية أسر فأسلم فأمره أن يغتسل فاغتسل وسلى ركعتين فقال النبي صلى الله عليه وسلم لقد حسن إسلام أخيكم. ابن الجارود يا كرب حديث daga malaminsa Muhammad ibn Yahya shine Az-Zuhli, shi kuma ya ce ya ji daga Abdurrazzaq ibn Hammam As-San'ani, shi kuma ya ce ya ji daga, shi kuma ya ce Ubaidillah da Abdullah ƴaƴan Umar, Umar ibn Hafs ba Umar ibn Al-Khattab ba, jikoki ne ga Sayyidina Umar, na babban Sayyidina Umar. Ubaidillah da Abdullah ƴaƴan Umar su suka gaya masa hadisin, su kuma sun ji daga Sa'id al-Maqburi, shi kuma daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah ya ce anna Thumamah al-Hanafiyya, Thumama al-Hanafi wanda ya fito daga kabilar Bani Hanifa, usira, an kama shi fursunan yaƙi ko a matsayin fursuna, fa aslama, sai kuma ya musulunta daga baya, fa amarahu, sai annabi ya umarce shi an yaktasila, yayi wanka, faghtasala, sai yayi wanka, wa salla rak'atayn, yayi salla raka'a biyu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad hasuna islami akhikum, musuluncin ɗan uwanku ya kyautata, musuluncin ɗan uwanku ya kyautata. Wannan hadisi shine hadisi na biyu da suka yi hujja da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Sumamat al-Hanafi bayan an kama shi ya musulunta, annabi ya umarce shi da ya je yayi wanka. Suka ce to kaga wannan ya nuna mutumin da ya musulunta ana umartarsa da ya je wanka, ko dai umarni na wajibi a gurin masu cewa wajibi ne kamar a Malikiya da ainihin Hanabila, ko kuma masu cewa mustahabbi ne kamar Shafi'iyya da Hanafiya. Suka ce to gashi an umarce shi da ya je ya wanka, saboda haka mustahabbi ne ko wajibi ne a je ya wanka bayan ya musulunta. To wannan hadisi shi ma akwai magana a kansa, musamman lafazin da ya zo a cikin wannan cewa annabi ya umarce shi. Shin da gaske annabi ne ya umarce shi? Kuma shin tabbas sai bayan ya musulunta ne ya wankan, ko kuma a'a yayi wankansa tun kafin ya musulunta? Wanda shine karatun da za mu yi insha Allah a karatu na gaba bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi na kuskure kuma Ubangiji ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.